Mun saba akwai ɗan nasihohi da nakan ɗan mana guziri. To yau ma kaman kullum na ɗauko mana wata magana ta wani shehin malami da ake cewa Ibrahim al-Khawas, wanda Abu Nu'aym ya ciro maganansa ko ya rawaito maganansa a cikin littafinsa mai suna Hilyatu al-Awliya a mujalladi na 10. Ya wata magana mai mahimmanci, sai na ga ya kamata in karanta mana ita sai mu fa'idantu. Shine guzirina. Ibrahim al-Khawas rahimahullah yake cewa dawa'ul qalbi khamsatu ashiya, ya ce maganin zuciya, ya ce ko in ce magunguna kenan ko tunda jam'in aduwiya ne, to maganin zuciya abubuwa guda biyar ne. Kun ga a nan yana nuna cewa zuciya tana da ciwuka kenan. Daga cikin ciwukan ciwon zuciya kamar yadda muka sani akwai girman kai, akwai hassada, akwai al-ya'su min rauhillah, akwai al'amnu min makrillah, da ire-ire irin wannan gashi irin al'ujub ko da irin wa'annan miyagun ciwuka da suke taɓa zuciya. To idan mun fahimci haka, to idan zuciya ta samu rashin lafiya, to ga abin da ya kamata a yi mata. Sannan yana nuna mana cewa zuciya tana buƙatar inaya khasa saboda muhimmancinta, saboda Annabi alaihi salatu wasalam ya ce wa inna fil jasadi mudgha idza salahat salaha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu ala wa hiya al qalb. Da haka mutum ana itibarin sani da zuciyarsa, in zuciya ta gyaru to shine jikinsa ya gyaru. Da haka zuciya kuma a cikinta ne ake samun imani din da tsoron Allah da kuma aqida sahihiya da duk wani abu da ya shafi tsoron Allah ko musulunci, zaka ga daga zuciya dai ake fara samun sa. To in zuciyarka ta samu, to gangan jiki kuma shi ma sai ya amsa. Har ma wata rana muke nasiha nake cewa yadda ake ba gangan jiki kulawa, ya kamata zuciya ma a ba ta kulawa sosai. Abu na farko, addawa wal awwal, ya ce qira'atu qur'an bi tadabbur, karatun qur'ani amma bi tadabbur. Abin da ake cewa tadabbur shine at-ta'ammul wal itti'ab bima fi al-ayat. Mutum ya riƙa lura yana kuma wa'azantuwa da ayoyin qur'ani. Karatun qur'ani tsuran shi biduni tadabbur shay, sannan at-tadabbur shay'un akhar, sai dai suna da alaka. Shi yasa a nan yana so nuna mana cewa annal qira'ata bi tadabbur ahabbu min al qira'ati biduni tadabbur. Shi yasa wani daga cikin tabi'ai, Abu Hamza, ya zo ga Ibn Abbas radiyallahu anhu, yake ce mai kuntu sari'al qira'a, ina karatu da sauri, wa kuntu aqra'u al-qur'ana fi thalathin, a kwana uku sai in sauke qur'ani. Sai shi Ibn Abbas yake ce mai la an aqra'a al-baqarata fi laylatin udabbiruha, ya ce ahabbu ilayya mimma taqulu. Yace in karanta bakara in rinka tadabburi a cikin ta ya fi min da in yi karatu da sauri da sauri har a kwana uku in sauke, in ji Ibn Abbas. Wannan asarin Abu Ubayd Qasim ibn Sallam ya fitar da shi a cikin littafin sa Fada'ilu Al-Qur'an bi isnadin sahih daga Ibn Abbas kenan. Da haka hatta salafun salih sun fi fifita al-qira'atu bi tadabbur, ya fi shi sa qira'ar da ake da tadabburi akwai ganimomi da yawa ciki. Za ga mutum tsoron Allah shi yana bayyana, kuma tasirantuwa da Qur'aninsa yana bayyana. Amma tsoron karatu da babba da sauri, wannan ba aikin duk wani salafi ba ne. A yi karatu sosai, a karanta Qur'ani, amma a karanta shi yadda za a riƙa fa'idantuwa. Sannan ga wata fa'ida da malamai suka bayar, suka ce shi a tadabbur bai yiwuwa sai idan an samu wato ma'rifatul ma'ani. Idan mutum yana sanin ma'anonin, shi ne tadabburin zai mai tasiri. Wannan kuma shi ke nuna maka ka samu wani kaso na harshen larabci ke da ko ka san ma'anonin larabci ko ka san lugha arabiyya umuman, musamman fiqhul lugha din da asalin lugha, zai taimaka sosai wajen tasirantuwa da alqur'ani. Domin magabatanmu sun kasance suna mu'amalantar qur'ani da irin wannan manhaja, cewa karanta qur'ani amma tare da mai tadabburinsa. Na biyu kuma ya ce khala'ul batan, shine wato wofintan ciki. Abinda na fahimta a cikin maganarsa shine taqlidu al-akli wa shurb, karantawa, tunda cin abinci wannan lazimi ne, yana da cikin daruriyatul haya. Ba zai yi ba dole mutum ya ci abinci, amma kar ka cika cin abinci. Me yasa da yawa daga cikin malamai, musamman malamai wajen tarbiyya da kuma adab na neman ilimi, suke cewa ɗalibi kai yawaita cika ciki da sauransu?
Saboda da malaman addinin musulunci da malaman kiwon lafiya su da likitoci sun ittifaqi cewa cika ciki da kuma ɓanne ciki sosai, cin abinci sosai da yawa da yawa yana haifar da cututtuka badaniya wa ma'anawiya. Ma'ana za mu cewa duk cututtuka da kake gani kusan galibinsu sun faru ne daga cika ciki, wanda wannan wani abu ne mai ban mamaki ƙwarai da gaske. Dukkan likitocin ɓangaren da masu addini irin su Ibn Qayyim, ya ce da ya tabibul qalb ko likitan zuciya, su malamai ne na addini amma ba likitoci ne. Sannan ga likitoci ne da suke shiga lab su bincike da sauransu, dukkan su sun faɗa cewa kar mutum ya yawaita cin abinci. Ai shi yasa suke cewa azumi ɗin da kake gani yana da amfani a jikin mutum, yana kashe dukkan wasu da yawa daga cikin cututtuka da ƙwayoyin cututtuka da suke jikin mutum. Wannan azumin da mutum yake na rashin cin abinci. To shi ma Ibrahim Khawas ya ce ka rage cin abinci yana daga cikin maganin zuciya. Zuciyarka za ta samu nishaɗi da kowa idan baka cin abinci. Kuma abin zai kasance ne kamar misali idan raunin jiki ya samu to zai taɓa mai, zai taɓa zuciya. Da aka rage cin abinci jama'a, a ci daidai sai su wanda zai isa. Ya zo cikin hadisi cikin sunan Tirmidhi da Isnadin Hasan, Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ma mala'a Ibnu adama wi'a'an sharran min batni. Annabi ya ce ban taɓa ganin bawa ko ɗan adam bai cika wata jaka da tafi sharri fiye da wato cikinsa ba. Har a ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa bi hasbihi luqaymatun, ya isa ya samu wasu ƴan menene ƴan wasu lomumuka yuqimu bihi sulbahu ko yawa ki wato dan tada asulb shine wato baya ko kuma ya Kwankwaso da sauransu. Dole ishara ne cewa ta ƙarin nan ya ce wa in kana la budda fa thuluthun li ta'amihi wa thuluthun li sharabihi wa thuluthun li nafasihi. In ya zama dole kuma sai ka ci abinci to ka raba cikin uku, kashi ɗaya na abinci, ɗaya na abin sha, ɗayan kuma a riƙa numfashi da shi. Da haka nishaɗin ka in ya ƙaru shine bincike da karatu da sallah da salati da ƙoƙari wajen addini, har da neman kuɗi, kai har da ma mu'amalatu zawj ko duk nishaɗin ka zai yi tasiri har ga can. Da haka in mutum yana fuskantar barazana na rashin lafiya, kaga ai ƙalubale ne mai girma a matsayin shi na ɗan uwa ɗalibi mai ƙoƙarin ya ga ya samu najahi. Wannan duk shawarwari ne. Sannan na uku ya ce qiyamul layl. Qiyamul layl kowanne cikin wannan la yakhfa alaihi fa'idatuhu, kowa ya san muhimmancin qiyamul layl. Kanu qalilan min al-layl ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Da haka bayan Allah ɗaliban ilimi na ƙwarai ba sa bacci da daddare, suna sallan dare. Sai dai ba faɗi ake ba kawai, za ga wani kamar bai sallah, amma in ka je da za ka kwana da shi sai ka ga nan da ya zare kawai ya je yana ya alola ya kama sallah. Wannan ya cikin adab na bayan Allah na ƙwarai, musamman ɗaliban ilimi wanda an karanci Ƙur'ani da kyau da kyau, da daddare akan tashi a rayar da dare da shi. Sannan na huɗu ya ce wa tadarru inda saha. At-tadarru wato kankan da kai ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min lazimihi ko in ce wa min mutalazimihi shine addu'a. Yana daga cikin abin da ke da alaka da tadarru'i kai tsaye shine addu'a. As-sahar kuma shine akhirul layl, wato bayan Allah wanda suke son zuciyarsu ta gyaru to su kula da ƙarshen dare wajen roƙon Allah. Bayan sun yi sallar dare to su ɗaga hannu kuma su roƙi Allah. Ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya innahu la yuhibbul mu'tadin. Daka a tashi ƙarshen dare, can Allah ya ce wa bil ashari hum yastaghfir, jam'u sahar din kenan. Sai na ƙarshe ce mujalasatu salihin, wato abota da mutanen ƙwarai. Saboda idan mutum ya haɗu da abokanan ƙwarai to yakan tasirantu da su, kamar yadda in ya haɗu da akasin haka shi ma yakan tasirantu da su. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Ɗayan ku yana kan addinin abokinsa ne, to ɗayan ku ya riƙa duba waye aboki, wace ce ƙawarki da sauransu. Yana da kyau lallai mu kula da wannan. Kuma shi suhba ko mujalasa wato ya shafi duk wanda zaka mu'amalance shi ne, a sama da kai tsaranka ne ko ƙasa da kai, ya zama da je ka kula sosai. Abin da nake nufi shine ba dole sai aboki da aboki ba, hatta malami da ɗalibi.
Hatta miji da mata abu ne mai faɗi sosai. Waye da abokin zama? Kar ki auri mutumin da bake yadda da addinin shi ba. Haka kar ka auri matar da ka san ba ta da tarbiyya saboda ƴaƴan da za ku haifa. Haka nan kar ka koyi karatu a wajen malamin da baka gamsu da tarbiyyarsa ba, saboda za ka iya tasirantuwa da shi. Haka kuma aboki, ko a makaranta ko a kasuwa, kar ka shaƙu da wani abokin da ka san ɗabi'un shi ba masu kyau ba ne. Tsakaninka da shi nasiha, addu'a. Eh, tunda musulmi ne, amma kar ka shaƙu da shi, ku riƙa in an ganka an gan shi, saboda in dai ba mutumin ƙwarai ba ne, ana ganin da ma da shi za a bata maka suna, sai a ce wani ma ya shiga ƙungiyar su wani kenan. Allah ya kare mu. Saka abokantaka da mutanen ƙwarai abu ne mai kyau. Sannan kishi haka shine mu'amala da yan bid'a da sauransu, kamar da malamai suka ce yana da hatsari ga ɗalibin ilimi sosai. Wannan shine abin da nake gani ya kamata a gurguje in faɗa. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu ta'ala, kamar yadda ya nuna mana wannan tafsiri lafiya, Allah ya nuna mana na baɗin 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 da lafiya ma. Eh, Allah ya rayar da mu a cikin mafi kyawun rayuwa da ni'imarsa da kwanciyar hankali da aƙida sahihiya da tsayuwa akan addini, kuma ya taimake mu ya ba mu ikon aikata dukkan abubuwan da ya ba mu umarni, kuma ya sa mu ƙara ke duniya nan lafiya insha Allah. Wannan shine nake ganin Sheikh Musa ba wani abu na ba. To malam ya ce ba wani abu sai dai mu subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.